To alhamdulillah, muna tare da wani malami. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To menene cikakken sunan malam?
To sunana Hassan Usman Dingyadi.
Masha Allah. Malam Hassan, da alama dai daga ƙasar Najeriya kake. Daga wace jiha a Najeriya?
Na fito daga jihar Sokoto ne a Najeriya.
Masha Allah, daga wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar mulkin Bodinga a ƙauyen Dingyadi.
To alhamdulillah, gashi a wannan rana ta farin ciki, rana da kuke kammala karatu, gashi cikin ikon Allah wato gwamna na Madina da manyan jami'an gwamnati da jakadu na ƙasashe daban-daban, ciki har da na Najeriya, duk sun halarci wannan guri. Wane irin wato farin ciki kake ɗauke da shi da gode wa Allah akan wannan rana da ake ciki a yau?
So a gaskiya farin cikin da nake ciki da murnan da nake ciki a yau, da ni ba ma ni kaɗai ba, da sauran wanda suka ƙare da kuma iyalanmu da ke gida, gaskiya ba abu ne wanda za a yi misaltawa ba.
Gaskiya ne.
Sai dai mu ce kawai mun gode ma Allah akan wannan ni'imar da ya muna a rayuwa.
To masha Allah.
Domin ni'ima ce wadda ba kowa zai same ta ba. Allah mun gode maka, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sannan kafin nan, ban san a wane ɓangare ko a wace kulliya ce kai karatu a wannan jami'a ta musulunci ta Madina ba. Wane ɓangare, me ka karanta?
So da nake da na zo sai na fara a ma'ahad talimin lugha.
Wato irin karatun shimfiɗan nan na sharan fage da ake.
Na yi diploma a nan shekara 2 na larabci. Sai kuma na shiga kulletu shari'a.
Masha Allah.
Alhamdulillah, shekara 4 kuma na kammala lafiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To wane irin kalma na godiya kake da shi ga wato hukuma ta wannan ƙasa mai albarka, musamman gurin ɗaukar nauyin karatunka da ta yi, da baka gurin zama da duk wani abu da kake buƙata na yau da kullum, ya kasance ka yi karatu cikin kwanciyar hankali, karatun da ƙila in mutum zai je wata ƙasa a duniya sai ya kashe maƙudan kuɗaɗe masu yawa, amma a nan ka samu komi kyauta cikin ikon Allah? Wani godiya kake da shi ga wannan ƙasa mai albarka?
So gaskiya wannan ƙasar ta yi mana komai, alhamdulillah. Ta zama uwanmu, ta zama ubanmu, ta ma mana wasu, ta ma mana abin da za mu ci iyayenmu ba za su yi mana ba.
Gaskiya ne.
Saboda albarkacin wannan ƙasar ne muka zo ƙasa mai tsarki a ƙarƙashinta, muka zo muka yi aikin hajji, muka yi umara, mun zauna mun yi karatun addini, mun ga manyan malamai waɗanda ba mu saba gani ba, sai dai mun ganin sunansu a littafi. Mun gan su, mun yi magana da su, mun halarci darasin su. So gaskiya abin da za mu ci wannan ƙasar kawai, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya kare ta daga sharrin duk wani sharri, Allah ya tabbatar da wannan abun da take yi har abada, kuma ya tabbatar da ita akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mata da alkhairi.
Masha Allah.
Wannan shi.
To kamar yadda ka sani, akwai 'yan uwanka ɗalibai waɗanda a halin yanzu suna karatu, ba su riga sun gama ba. An ce da na gaba ake gane zurfin rijiya. Waɗanne shawarwari za ka ba su a matsayinka na wanda ya ga irin gwagwarmaya da ke wannan guri na karatu?
So gaskiya waɗanda ba su kammala ba tukunna, shawarar zan ba mutum shine idan mutum ya zo garin nan ya tabbatar da karatu ya kawo shi. Kada ya shagaltar da kanshi akan abin da ba karatun ba. Ai abubuwan duniya ana Ubangiji da kanshi ya ce wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min dunya. Amma kada ka bari neman duniya ya kasance ya shafi karatunka. Ka hada guda biyu, ko wani lokacin shi ka yi shi akan lokacin shi. Saboda haka karatun nan shine ya kama mu tsaya mu yi karatun mu kare lokacin da ya kamata mu kare, kuma mu roki Allah ya sa mana albarka. Kuma kada mu yi wasa da zuwa harami, domin dama ce umara da sauran karatun da ake a harami da sauran ibada wuraren da ake ibada a wannan garin, a wannan ƙasar gabaki ɗaya, kada mu yi wasa da su. Saboda haka wannan shine abu ne wanda idan ya zo ya wuce, idan mutum bai yi ba sai daga baya dawo dinga da na sani. So kuma dama duk abin da ka ga an kare akan da na sani to bai yi kyau ba.
Gaskiya ne.
So wannan shine shawara ta.
To muna godiya sosai kuma muna fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Masha.